علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Shi tsuntsun da ake bayani shi hudhud domin baya nan. Kenan fama katha ghayra ba'id, ya dan zauna ba tare da dadewa ba a can inda yake. Wasu kuma suna ganin damirin yana komawa ne zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Kenan fa makatha Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salam ya dan zauna ghaira ba'idin, ba tare da dadewa ba. Ma'ana daga lokacin da ya nemi ina yake, aka ce baya nan, ya faɗi wannan kalma ta narko, to kila ka iya kwatanta abin da wasu 'yan mintuna wanda ba dadewa, domin an ce ghaira ba'id, ba tare da dadewa ba. Ya ce ai yasiran min zaman, wani ɗan sassauƙa daga cikin lokuta, ma'ana lokaci sassauƙa, lokaci wanda yake ba mai dadewa ba. Shi hudu-hudu ainihin ya kasance ya ɗan jinkirta daga lokacin wannan magana. Ya ce wa hadara li Sulaiman, sai ya halarto zuwa ga Annabi Sulaiman mutawadi'an, yana mai ƙasƙantar da kai, bi raf'i ra'sihi, ta hanyar ɗaga kansa sama, wa irkha'i dhanabihi wa janahihi, da kuma sassauta jelarsa a ƙasa da kuma fuka-fukansa. Ma'ana shi wannan shine alama ta yayi saranda, ya miƙa wuya, ya rusa, ya ɗago kansa sama, ya ja fuka-fukansa da jelarsa a ƙasa. Za mu ga cewa akwai hadithi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa mala'iku suna ajiye fuka-fukansu a ƙasa domin girmamawa ga ɗalibin ilimi wanda yake tafiya neman ilimin addini. To sai malamai suka ce wannan wad'ul ajniha daidai yake da kaman sarawa wadda wani daga cikin jami'an tsaro za su yi ma shugaba. Kaga wannan shi kuma shine girmamawa da kuma wato ainihin ba da matsayi. To shi hudu-hudu ko kuma wasu daga cikin tsuntsaye alaman za su girmama su jinjina, kuma musamman a ce sun yi laifin da suke neman afuwa, to shine su ɗaga kansu sama su ja jelarsu da fuka-fukansu a ƙasa. Fa'afa anhu, to sai ya yi masa afuwa, wasu alahu amma laqiya fi gaibatihi, ya tambaye shi dangane da abin da ya haɗu da shi a wannan fakuwa tasa. Al-imam Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala, almajirin Ibn Abbas, ya ce ba da komai Allah ya bai wa hudhud nasara ya tseratar da shi daga wannan kyacewa ta Annabi Suleiman ba sai dan biyayyarsa ga mahaifiyarsa. Ma'ana yana daga cikin tsuntsaye masu biyayya, bal ɗaya ne daga cikin tsuntsaye guda huɗu, ko in ce halittu guda huɗu, wanda hadithi ingantacce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ambata cewa kar a kashe su. Misali irin su hudhud, irin su tururuwa, irin su kwado. Za mu samu cewa hadithi ya zo ƙarara ya haramta kashe su. Amma malamai suka tattauna, to duk irin tsuntsu ko ƙwaro wani hadithi ya ce kar a kashe shi, wannan alama ce ta cewa baya halatta ma a ci namansa, ko a'a, a iya cin namansa, amma dai kisa kawai na zalunci shine aka haramta, amma mutum ya iya farautarsa. Haka idan aka ce ka je ka farauce shi, kamar ba a hana kashe shi ba kenan. To saboda haka dai yana daga cikin tsuntsaye masu daraja wanda ainihin addinin musulunci ya martaba su. To da ya ce ba shi labari, faƙala sai ce a hattu bi ma lam tuhit bi, na kewaye da abin da baka kewaye da saninsa ba. Ittala'tu amma lam tattali alai, na ga abin da baka gano ba, na yi tsinkaye ga abin da baka yi tsinkaye gare shi ba. Wa alimtu ma lam ta'lam, na san abin da baka sani ba, anta wala junuduka, kai da sauran rundunarka. Wato wannan shimfiɗa ce ta lallai ya kasa kunne ya ji babban magana. Usulubin ba da labari kala-kala ne. Idan kana so mutum ya riƙe magana da za ka faɗa masa, so matambayarsa.
Zai iya tara hankalinsa ya manta da duk wani tunani na nesa domin ya ji abin da kake so ka faɗa mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin usulubinsa na koyarwa, ya ce a tadari ma kaza, kafin ya so in faɗa masa sahabi wani abu. To kaga duk lokacin da aka ce da mutum haka ya zama bai sani ba, me ya rage? Ya tara hankali ya sani. To a nan Annabi Sulaiman alaihi salam a matsayinsa na babban mai mulki, mai runduna mai faɗin gaske, tsuntsu kankani, ya ce na san abin da baka sani ba kai da dukkan tawagarka gaba ɗaya. To kaga dole ya gyara zama ya ji cewa wannan abu menene. Sai ya ce wa hadal kalam, wannan zance na Hudhud, tanbihun li Sulaiman, fadakarwa ce ga Annabi Sulaiman, ala anna adana jundihi, cewa wani daga cikin mafi koma bayan rundunarsa, kada ahata ilman bima lam yuhit bihi huwa, ya kewaye ta fuskan ilimi da abin da shi Annabi Sulaiman alaihi salam bai sani ba, li yakuna lutfan bihi fi tarki al-ijab, domin wannan ya zamo kaman tausasawa ce ga Annabi Sulaiman, ya ji ba zai dinga jin wani girman kai ko jiji da kai ba. Allah subhanahu wata'ala yana ba wani abu na ƙasa nasara sama da wanda yake sama da shi, ba wai dan wancan abin darajarsa ta ragu ba shi mai daraja, a'a, domin dai a nuna cewa kamala ga baki ɗaya ta Allah ce. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama raƙumarsa Kasuwa, duk lokacin da aka yi wato ainihin tsere da ita, sai zama ita ke tserewa. Wata ran sai aka zo da wani dukushi na wani baƙauye, ya tsere mata fintinkau. Sahabbai duk abin ya dame sai ke sosa masu rai, ya za a yi baƙauye ya zo da wannan yar dabba tasa wacce take iya sananna ta tsere wa abin hawan manzon Allah? Sai manzon Allah ce a'a, wannan sunna ce ta Allah, duk wani abin da ya sama ya sama, sai Allah ya wo ƙasa da shi. Kuma wannan yana nuna mana cewa a matsayinka na malami, kamar yadda muka sha faɗa, ko mai mulki ko mai sarauta, ka saurari kowa daga cikin mabiyanka. Kowa daga cikinsu akwai dabara da tunani da hikima da Allah subhanahu wataala ya bashi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam tunaninsa ya fi na kowa daga cikin halittun Allah idan za a kwatanta. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ka dinga shawartar sahabbanka a cikin al'amari, dan sa iya hango wani abu wanda yake mai amfani su ba da shawara kuma ta karɓo. Misalai guda biyu wanda wala Allah mutum ya karanta ko ya ji cewa lokacin da aka je yaƙin Badar, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi sansani kafin rijiyar Badar. Daga nan wani daga cikin sahabbai, ina jin Abu Lubaba ko waninsa, ya ce ya ma'aikin Allah, wannan wurin da muka sauka wahayi ne daga Allah ko ku a'a dabara ce ta yaƙi? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce a'a, ba wahayi ba ne. Ya ce to in dai ba wahayi ba ne ya ma'aikin Allah, nan ba wurin zama ba ne. Mu ƙara gaba, mu mai da rijiyar Badar bayan mu. In mun ji ƙishirwa muna da ruwan da za mu sha. Su kuma wancan idan ruwansu ya ƙare ba su da ruwan sha, sai dai akan kaifin kan sakali.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai Musa ba, ya tashi aka ƙara gaba, suka mai da rijiyar baya gare su. Wannan kuma ya zama ya tasiri ƙwarai a wajen karya ma'anawiyyan mushrikan Qurayshawa. Kuma kun sha ji lokacin da mushrikan Qurayshawa suka yi ganganku su zo su tumɓuke Madina, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tara sahabbai, ya shawarce su menene mafita. Sayyidina Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu shine ya ba da shawaran a haƙa gwalalo, ƙaton ramin da aka haƙa ɓangarorin da ya zamo Madina tana buɗe, sauran ɓangarori akwai bishiyoyin dabinai da duwatsu wanda mai doki ba zai iya shigowa ba, na ƙasa ma ba zai iya shigowa ba. To amma wannan ɓangaren da ake sa ran wani zai iya zuwa, sai aka yi katafaren rami wanda idan doki ya taho komai gudunsa ba zai iya tsallaka shi ba, in kuma ka shiga ba ka iya fitowa. Abin da nake so na ce a wannan gabar, kowanne ɗan adam akwai ni'ima da baiwa da Allah subhanahu wataala ya bashi. In har ya zamo dabba, ita kanta Allah zai bata wata baiwa ta musamman wadda za ta amfanar, to ina ga kuma ɗan adam wanda yake shine mafi daraja a ban ƙasa. Saboda haka kar a wulaƙanta ɗan adam. Malamai suna cewa Allah ya ɓoye sirrinsa a cikin abubuwa, sirrinsa a cikin abubuwa guda uku. Daga ciki Allah ya ɓoye sirrinsa a cikin ‘yan adam. Ɗan adam komai ƙasƙancinsa yadda kake ganinsa, to akwai wasu abubuwa wala Allah masu amfani da Allah ya samar tattare da shi.
Kuma za ka iya fahimtar wannan abubuwan idan ka bi shi a hankali. To saboda haka gashi yanzu Hudhud ya zo da wani abu wanda yake na mamaki duk da faɗinsa ta Annabi Suleiman. Gashi wuri ne wanda yake an ce bai wuce tafiya kusan ta wata 2 ba, amma bai taɓa jin labarin wannan mata ba, ballantana masarautarta. Ya ce waji'tuka min saba'in, na zo maka daga Saba. Mai tafsiri ce bisarfi wa quri'a bi tarkihi. Idan aka ce bisarfi, wato kenan ismin yansarif, min saba'in, kamar yadda jumhur daga cikin ƙari'ai suka karanta, wa quri'a bi tarkihi. Al-imam Abu Amr al-Basri da kuma Bazzi, shine Ahmad rawi daga Ibn Kathir, su sun karanta min saba'a, kenan ismun la yansarif, kamar yadda Ahmad ba zai ɗauki kasara ba. Ja'a Ahmada, ja'a Ahmadu, ra'aytu Ahmada, marartu bi Ahmada, ba za ka ce bi Ahmadi ba. Kamar Ibrahim, ja'a Ibrahimu wa marartu bi Ibrahima, ba za ka yi masa wasali gasa ba. To haka su wannan biyun suka karanta, Abu Amr al-Basri da kuma al-Imam al-Bazzi, shine Ahmad rawi daga Ibn Kathir. To sannan akwai ɗaya daga cikin ruwat nasa, shine Muhammad Qunbul, shi kuma sai ya karanta min saba bi naba'in yaqin. Kenan huwa ajara al-wasli ma al-wasli madal waqf, kamar yadda in ka tsaya akan harafi zaka daure shi, to shi a halin wucewan ma sai ya daure shi. Saboda haka dai akwai kirawoyi guda uku a cikin wannan kalma min saba'in, shine kira'an jumhur, min saba'a ta Abu Amr da kuma alifin al-Imam Bazzi. Sai ce wa kana abuha malikan azima sha'ani, babanta ya kasance mai mulki ne mai girman lamari, fa warithat mulkahu, sai ta gaji mulkinsa. Wannan sura tana daga cikin surori da aka cika fal da Isra'iliyat. Kamar yadda nake faɗa, ba ma so mutum ya lokacin mu da ambatansu saboda rashin tabbacin ingancin su na yadda ta gaji mulkin, ya aka yi aka yi abubuwa ne masu yawa wanda ba lalle ba ne su iya zama tabbatattu, shi yasa ba zan bata lokaci a wajen ambatansu ba. Allah ya ce wa utiyat min kulli shay, kuma an bata dukkan komai, yahtaju ilayhi almuluk, wanda masu mulki suke da buƙata zuwa gare shi, min al'alati wal udda, na daga dukkan abubuwan amfani da kuma kintsi da tanadi. Tana da sojoji masu yawan gaske da kuma kayan fada, duk wani abu da mai mulki yake buƙata Allah subhanahu wataala ya bata. To kun ga kamar yadda malaman ulumut tafsir suke cewa akwai al'am al-makhsus, akwai al'am alladhi urida bihi al-khusus. Kun ga da aka ce wa utiyat min kulli shay, an ba ta komai da komai, kaga ba ba ta mulki yadda Annabi Sulaiman. Kenan wannan am ne makhsus, an ba ta komai amma irin wanda sarakuna suke buƙata, domin ba za ka ce an ba ta komai da komai ba. Har ma malamai suka ce ba ta da ɗako ɗaya. To kaga kuma shi kansa ai komai ne, musamman a ce rayuwa ta 'ya'ya mata ba za su rayu a ce ba su da 'ya'ya ba. Saboda haka dai an ba ta komai amma irin wanda take da buƙata zuwa gare shi ta fuskan mulki. Wala arshun azim, kuma tana da wani gado wanda yake mai girman gaske. Mai tafsiri ya ce tuluhu 80 zira'a, tsawonsa zira'i 80, wa arduhu 40 zira'a, faɗinsa kuma zira'i 40, wartifa'u 30 zira'a, ɗagawarsa a sama tudunsa shi kuma zira'i 30. Madrubun min adh-dhahabi wal fidda, an kera shi da zinari da azurfa, akasin gadaje na yanzu da za a kera da katako ko da bakin ƙarfe. To shi da zinari da azurfa, na kusan idan da za a baka zinari girman yan lasfikan nan, to kai kam ina ganin dai bana kataka tsandauri sosai. To amma ita a ce gado da ke wannan girman kuma a ce da zinari da azurfa aka kera shi. Mukallalun bidurri wal yaqutil ahmar, an yi masa kwalliya da ainihin addur da kuma yaqut wanda yake ja, wazzabardaj da kuma zabardaj al-akhdar wanda yake shi ma kore, wazzumurrud, az-zumurrud dutse ne kore wanda yake mai tsada. Wasu malamai sun ce da azzabarjad da kuma az-zumurrud duk abu ɗaya ne, illa iyaka dai akwai wanda yake yafi tsananin kore da tsada sosai, Shi az-zumurrud shine mafi tsananin tsada idan an kwatanta shi da az-zabarjad. To dai duka wannan abubuwa ne wanda suke na kwalliya, galibi ba ma da su. Mai tafsiri ya ce wa qawa'imuhu kadhalik, kuma kafafuwan gadan ma haka suke, ma'ana yadda gangan jikin gadon yake to haka nan kafafuwansa suke. Alaihi sab'atu abwabin, kuma akwai ɗakuna bakwai. Ala kulli baitin babu mughlaq, kuma kowace ƙofa ta kowane ɗaki akwai kyaure wanda aka kulle a ciki. Wane mutum a ce gado har da ɗakuna, kai ka ce jirgin ruwa. To akwai abubuwa da dama wanda aka faɗa gaskiya, kamar yadda na ce wannan ma dan mai tafsiri ne ambata, inda bai rubuta ba za a ambace shi ba, domin akwai abubuwa na Isra'iliyat sa iya zamowa haka, sa iya zamowa akasin haka. Saboda haka dai Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa tana da gado wanda yake babba. Hudu ya ce wajadtuha wa qaumaha, na same ta ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi, suna yin sujuda ga rana, min dunillahi, kuma da bayan Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan shine ya ƙawata musu miyagun ayyukansu, fasaddahum anis sabil, ya toshe su daga barin hanyar Allah, shine tariq al-haq, hanyar gaskiya, fahum la yahtadun, ya zamo su ɗin nan ba sa shiriwa. Malamai suka ce wannan gabar ya kamata a ce ta zama a cikin tunanin dukkan wani mutum mai addini, ya zamo duk lokacin da za ka yi tafiye-tafiye abin da zai fi ɗaukar hankalinka ya rayuwa take ta addini a wannan wurin, ya ci gaban addini yake. Kun ga shi ya faɗi cewa tana da wani babban gado, wannan wani abu ne wanda bai taɓa ganin irinsa ba, ya kamata ya faɗi wannan ɗin ko don ma jan hankalin Annabi Sulaiman alaihi salam. To amma abin da ya fi damunsa da ita da mutanenta gabaki ɗaya maguzawa ne, mushrikai ne. Ƙila da wani ne shi abin da zai fi burge shi tanɗe-tanɗe da lashe-lashen garin da irin bishiyoyi da aka ainihin daddasa a ko'ina masu inuwa, wuraren shaƙatawa, idan ya zo su zai dinga ba da labari. Masallaci nawa ne, masallatan kuma yaya girman su yake misali, ya makarantun islamiyoyi suke da na Qur'ani, wani gaba ki ɗaya wani duk baya tunanin su. To shi mutum mai addini kullum abin da ya kamata ya dame shi harkan addini. Idan ya ga ci gaban addini ya ji daɗi, idan ya ga addini ya ci ba ya zama ya samu sosuwar rai. Shi yanzu huɗu huɗu abin ya sosa masa rai, a ce duk da wannan ƙasaitaccen mulki da Allah subhanahu wataala ya bata, a ce kakaf ita da mutanen ta rana suke bautata mawa ba Allah ba. Wannan abun asha ne, abun tir ne, kuma ya san wannan shine zai ji hankalin Annabi Suleiman cewa lallai sai ya ɗauki mataki ba zai bari ba. To saboda haka sai yake cewa Allah ya sujudu lillah. Mai tafsiri ya ce a zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, ai adama sujud, wato shine rashin yin sujuda. Sai ce fa huwa badalun min a'malihim, shi wannan Allah ya sujudu din badal ne na a'malahum. Ita wannan ayar idan kana so ka haɗa ta da wannan, akwai takadiri kusan guda biyu. Ko dai kamar yadda mai tafsiri ya ce, da aka ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, kenan zayyana lahum alla yasjudu lillah, ya ƙawata musu kada su yi sujuda ga Allah, domin wannan shine mummunan aiki. Duk wani aiki komai munin sa, to shirka ta fi shi muni. To wannan a bisa ƙira'an yin shadda a wajen Allah, akwai ƙira'a guda biyu, ƙira'an Abu Ja'far Al-Madani da kuma ƙira'an Kisa'i ala yasjudu. Shine mai tafsiri a nan ya ce wa qara al-Kisa'i bi takhfifi ala annahu harfu tanbihin wastiftah. Imam Kisa'i ya karanta ala yasjudu lillah, haka nan Abu Ja'far malam Imam Nafi. To shine mai tafsiri kita sun karanta wannan ala annahu harfu tanbihin, ala innahum humus sufaha. Kaga ala a nan harfu tanbihin ne, wastiftahi kuma harfi ne na buɗe magana. Wa ya ba'daha harfu nida'in, kenan sai zama ita ya din munfasila ce. Ala ya, wannan ya din zaman kanta take, ana buƙatar hamzatul wasli Ya zama usjudu. Shine ce wa ya yake cewa annahu harfu tanbihin wa istiftahin wa ya ba'daha harfu nida'in aw tanbihin aidan. Ita wannan ya din sai ta zama ita ma harafi ne na kira ko kuma harafi na faɗakarwa. Wasjudu fi'il amr, shi kuma wannan usjudu aiki na umarni. Kenan takadirin qira'an Abu Ja'far da Kisa'i, ala ya ha'ula'i usjudu. Wa'ince mutane mun ce suna yin sujuda ga rana, to kenan yanzu kamar ana kiransu ana cewa ku saurara ya ku waɗannan wawaye, usjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a, ku yi sujuda ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake fitar da boyayyen abu. Har ma wasu malaman tafsiri suka ce kasance wannan wurin sujuda ne, to qira'a ta at-takhfif ita tafi dacewa da ainihin yin sujuda din ma, domin umarni ne. Qira'a ta ala ana cewa usjudu lillah, ku yi sujuda ga Allah. Wancan kuma kaman begen sa ake gani, Allah yasjudu, me yasa ba za su yi sujuda ba? Ina fata mun gane. To waɗanda su ne ma'anoni da malamai suka ambata. To saboda haka ala yasjudu, shin su ba za su yi sujuda ba? Lillahi alladhi yukhrijul khab'a, ga Allah subhanahu wataala wanda yake fitar da boyayyen abu. Mai tafsiri ya ce masdarun bi ma'ana al-makhbu. Al-khab'u shine al-makhbu. Da yawa akan zo da masdari ana nufin fa'ili ko maf'uli. Shi da ke cewa min al-matari wan nabat, Allah shi yake fitar da abu boyayye na daga ruwan sama da kuma tsirrai. Bis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasai. Ruwa ɗin nan za mu ga cewa boyayyen abu ne. Da za ka hau abin hawa kai sama ba za ka iya gano inda yake ba. Tsirrai kafin a yi ruwa ba za ka iya gano shi inda yake a cikin ƙasa ba. To amma Allah sai ya kawo ruwa daga sama, sai ya zama tsirrai ya fito duk kowa ya gan shi. To kenan Allah subhanahu wataala shi yake fitar da boyayyen abu, wato ainihin a cikin sammai da kuma ƙasai. Wasu ma malaman tafsiri suna cewa hudhud yana nufin al-makhbu a nan shine ruwa. Ruwa yana saukowa daga sama kuma ana haƙo shi a ƙasa. Kasancewa shi Allah ya bashi ilimin ya kalli ƙasa ya sani akwai ruwa ko babu. To kenan sai zama al-khab'a nan a bisa wannan ma'anar ruwa da Allah zai saukar daga sama ko kuma wanda za a haƙo daga ƙasa. Wasu malamai suka fara da ma'anonin suka ce al-khab'a nan duk wani abin da Allah zai fitar da shi daga ƙasa wanda ba san shi ba, kama daga ɗan adam wanda zai mutu ya zama ƙasa, a kwana a tashi idan alƙiyama ta zo Allah ya fito da shi, zuwa ga abubuwa wanda muke amfana yau da kullum, irin su fetur da ake haƙo su a ƙasa, irin abubuwa baramai wanda da su ne duniya take iya rayuwa kuma da su duniya take azurta. To kenan su yanzu ba za su yi sujuda ga Allah da yake da wannan ikon ba. Wa ya'lamu ma yukhfuna ko ku tukhfuna, kuma yana sanin abin da kuke boyewa fi qulubikum, a cikin zukatanku, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa bi alsinatikum, da harsunanku. Yace wa fi qira'atin bil ya'i fi yukhfuna wa yu'linun. A cikin wata qira'a ana karantawa da ya a ce wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun bidun iltifatin, ba tare da waiwaye ba. Ma'ana za mu samu Kisa'i da Hafsu su biyu rakin su suka karanta tukhfuna, sauran malamai suka karanta yukhfuna. Kuma in ka duba shi ne kaman ba yi wani iltifati ba, domin shi ne yake tare da siyaƙin. Allah ya sujudu kaga hum wa ya'lam kuma ma yukhfuna kum, sannan wa ma yu'linun, kenan ya zama ba iltifati ba. To amma in ka ce tukhfuna da tu'luna, kaga an iltifati daga gaiba zuwa khitab. Ina fata mun gane. To shine abin da mai tafsiri yake cewa. Yace Allahu la ilaha illa hu, shine wato Allah shine wanda yake abun bauta, babu abin bautatawa da cancanta sai shi. Huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin gado mai girma. Mala ya ce isti'nafu jumlati thana'in, wannan fara wata jumla ce ta yabo, mustamilin ala arshir Rahman, wanda ya tattaru a bisa al'arshin Allah, fi muqabalati arshi Bilqis, idan an kwatanta shi da gadan Bilqis.
Wa bainahuma bawnun azim, tsakaninsu akwai bambanci mai girman gaske. Malam ya ce wa huna mawdi'us sujud. Anan kada abin ya ɗauki hankali ka dinga ce to wannan gado ina za a samu irinsa? An ce wai akwai ɗakuna bakwai. Wala Allah dududu gadan nan da wahala a ce ya kai girman masallacin, ba ma zai kai ba, ba ma zai kai ba. To idan ka ga girman sa, gano girman al'arshin Allah, wanda hadisi ya ce da sammai bakwai da ƙasai bakwai idan an kwatanta su da kursiyu, kamar ka ɗauki 'yar ficika ko zobe ka wurwura a cikin hamada. Duba girman sammai, waye taɓa kuro faɗin sammai? Waye taɓa kure faɗin ƙasa? Kuma ba wai ƙasa ɗaya ko sama ɗaya ba, sammai bakwai gaba ɗayansu da ƙasai bakwai gaba ɗayansu. Idan ka kwatanta faɗinsu da abin da ya shafi kursiyu, to kamar wannan bayani. To ka ɗauki samman, ka ɗauki ƙasan, ka ɗauki shi kansa kursiyin, ka ɗora a kan al'arshi, irin wannan misali. Ma'ana duk da girman da shi ainihin a kursiyu yake da shi, a wata riwaya kamar a ɗauki ɗan zobe a sa a cikin malafa, a wata riwaya kamar zobe a wurwura shi a cikin hamada. To ashe kenan gadonta ba bakin komai yake ba, ko ba komai gadon nan nata ƙera shi aka yi, kuma za a iya zuwa wata rana a neme shi a rasa. Shi kuma al'arshin Allah da kuma kursiyinsa shi ya san yadda ya samar da su. Wato wannan yana nuna mana har kullum addinin musulunci yana so ya ja ɗan adam zuwa ga Allah subhanahu wataala. Inda kawai yanzu an faɗi wannan gadon nata kawai aka wuce, ba a wuce al'arshin Allah ba, to ba sai ka dinga tunani yanzu wannan gadon, ai wannan ko a lahira dai aka ce akwai wannan gadon, ai dole a jinjina. To sai aka make wannan misali ainihin aka kawo abin da ya zama shakundum, aka ambata shi domin wato tunanin kai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To duk wannan bayani da huɗu yake, Annabi Suleiman ya yi shiru yana ji. To sai da ya kammala gaba ɗaya, shi kuma sai ya amsa. Wannan gaɓoɓi ma malamai sun ce yana nuna mana irin yadda ya kamata shugaba ya zauna da mabiya. Idan mabiyi ya zo maka da bayani ya soma, kada ka katse shi. Bashi sai ya gama tiryan tiryan, sannan kai kuma sai ka san bayanin da za ka yi. Wani bai iya irin wannan usulubin ba, wani kana fara sai ya katse ka. Har dai a ce abin da kila ya taɓa jin kwatankwacin sa ne, to kila rabi ya ji bai ji rabi ba. Kai ka faɗi iya rabin da shi ya ji, akwai rabin da bai ji ba kuma da ya bari da ka ƙarasa masa. Shi yasa za ka ga su magabata, hatta abin da ya shafi karatu ko ilimin addini, wanda daga cikin malamai yana cewa nikan je in zauna in ji matasan ɗalibai suna bayanin ilimi, na kashe kunne na kamar ban taɓa jinsa ba, alhali na san wannan ilimin tun ba a haifi baban shi wannan mai faɗa ba. To kuma da haka ake cin ribar zance. To sai da ya bari ya kammala ga baki ɗaya, sannan kuma sai amsa ta biyu ga abin da ya ce.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
To kuma wannan gaba har yanzu ita ma tana nuna mana yadda ya kamata shugabanni su kasance ta fuskar labari da za a zo musu. Wani kunnensa dama buɗe yake, duk abin da aka zo aka faɗa zai ɗauka gaskiya ne. Wani kuma kunnensa a rufe yake, duk abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. To shi ya sanya idan aka zo maka da labari tun a nan, tabbatan masa baka ƙaryata ba kuma baka yadda gaba ɗaya ba. Ka ce za mu bincika mu gani abin da ka faɗa haka ne ko ba haka ba. In ƙarya ya zo maka da ita, cikinsa zai ɗori ruwa, domin zai san cewa idan ka bincika ba ka ji ba haka ba ne, to za ka ɗauki mataki a kansa. To kuma idan gaskiya ne yana zuwa ka gwale shi, Allah ka rufa mana baki da surutu. To nan gaba akwai gaskiya mai amfani sai ya ƙi faɗa ma. Ce ai ko ka je ka faɗa ma wasu ne ka za a yi. To shi ya sanya ake buƙatar a ba mutum cikakken dama ya faɗa, sannan a nuna masa ba a kore gaba ɗaya ba kuma ba a tabbatar ba. Ƙala Sulaiman, Annabi Sulaiman sai faɗa ga Hudhud, ya ce sananzuru, ya ce da sannu za mu duba. A sadaqta, shin ka yi gaskiya fi ma akhbartana bihi, a cikin abin da ka ba mu labari da shi, am kunta min al-kadhibin, ko kuwa ka kasance daga cikin makaryata? Ai min hadha nau, wato ko kana cikin wannan nau'i. Mai tafsiri ya ce fa huwa ablagu min am kadhabta fihi. Ma'ana inda ya ce am kadhabta fihi, Kenan a wannan wurin ne za a ce kila yayi ƙaryar, duk sauran abin da zai faɗa gaskiya ne. To amma sai ce am kunta min al-kadhibin, kuma kana cikin makarita, da ba can kai makareci ne. To wannan duk zai sa mai kawo labari ya kafa kafa. Mai tafsiri ce thumma dallahum ala al-ma, sannan sai shi hudu ya nuna musu ruwa, fastukhrija wartawa, aka fitar da shi suka sha, wata waddahu, suka yi alwala, wa sallau, kuma suka yi sallah. Thumma kataba Sulaiman kitaban, sannan sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya rubuta wasiƙa, suratuhu, ga yadda suran abin yake. Yace min Abdullahi Sulaiman ibn Dawud, daga bawan Allah Sulaiman dan Dawud, ila Bilqisa malikata Saba, zuwa Bilqisa wacce take mai mulkin Saba. Bismillahir rahmanir rahim, ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Amma ba da ya ce bayan wannan, fala ta'alu alayya, kar ku yi nuna ɗaukaka gare ni, wa tuni muslimin, ku zo mun kuna masu miƙa wuya. Thumma taba'ahu bil misk, sannan sai ainihin ya rufe shi da almiski, wa khatamahu bi khatam, kuma ya buga masa sitam. Thumma qala lil hudhud, sai ya ce da hudhud, idhhab bi kitabi hadha. To in muka duba wannan rubutu zai nuna mana irin yadda dama za ka ga al'adar manyan mutane ba su bai surutu ba. Za ka ga maganganu ne wanda suke gajejjera masu ma'ana da yawa. So da yawa masu ilimi suna ƙoƙarin gane matsayin mutum na natsuwa da kuma fahimtar addini a wajen gajejjeran maganganu masu amfani. Yanzu ko wasiƙa mutum zai rubuto maka, idan kai ƙwararre ne za ka gane cewa wannan mutumin natsatse ne ko kuma tharthar. Tharthar shi ne mai surutu, yan magana da za a faɗa cikin shekara 2 ko 3 sai ma shekara wajen 20, ya ɓata lokacin sai ya ɓata ma. Yanzu a halin waya da muke yi, wani zai ga beken wa'yansu kuma ni ba na ganin beken su. Ko wanda za ka ji musamman irin gama garin mutane sai kai wayar yan boko, wai shi bai so ya kashe kuɗi, da ya bugo maka waya ko maganar da yake so shi zai faɗa ma, ba ina kwana, ba ya an tashi lafiya, kaza kaza da sauransu. A'a, in hali ya kama a yi, to amma kila kuɗinsa kaɗan ne a waya, kuma shi buƙata ce ta taso ke so ya faɗa ma. Zancen su ina su wani su wani ka bari sai idan ya kammala sako kuɗi ya rage faɗa. Amma wani su ke sai ka ɓata wajen minti 2 kafin faɗin buƙata ka, kuma sai kuɗin ka ya ƙare. To yana daga cikin fahimtar mutum mai tsari isar da sako hatta wasiƙa. Wani sai ga wallahi shekara 2 kawai ta biya buƙata. Ku duba wannan abin da ya rubuta, yar guntuwar takarda ta isa, ba yi asarar lokaci ba wajen rubutu, ba ta doguwar takarda ba, ba yi asarar tawada, kun buƙata a yi ta biya. Kuma wannan zai nuna maka duk annabawa tsarin su iri ɗaya ne. Wannan shine usulubin wasiƙa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zai rubuta min Muhammad ibn Abdullah ko kuma ya rubuta Rasulullah wani lokaci, amma ba sai ce ila fulan. Kun ga a nan wani abin da zai burge ku, ya ce ila Bilqisa malikata Saba, ya faɗa mata matsayinta, bai ce Bilqisa kawai ba. A tsari na addinin musulunci, mutum ko da ba musulmi ba ne ba, idan tattaunawa ta kama to ba shi matsayin da Allah ya ba shi a rayuwa, girmama shi iya girmama da Allah subhanahu wataala ya ba shi a rayuwa. Da wannan zai iya fahimta kai. Yanzu da an tura kawai ya ce ila Bilqisa, to ta yi ta ba ma da ita ake ba. Yaushe ita ranki ya daɗe kawai a aiko mata zikau, wata Bilqisa ake nufi ba ita ba. To amma za ta ji eh lallai na farko an yarda cewa ita ma mai mulki ce, ita ma sarauniya ce. To sannan kuma ga saƙon da aka zo mata da shi. Domin idan kuka duba shi wannan ambatonta a matsayin mai mulki shine mashigar wasiƙa. To wannan zai sa kuma ta tara hankali ta karanta abin da zai biyo baya. Amma in tun daga farko ta ga akwai wulaƙanci, to ta ma iya rufe wasiƙar ta ce a je a kai ma wani ba da ni yake ba. To sai ya faɗa mata ainihin matsayinta. To Annabi Sulaiman sai ya faɗa ma Hudhud ya ce idhhab bi kitabi hadha, tafi da wannan littafi nawa, fa alqi. Mai tafsiri ce bi sukunil ha. Wasu daga cikin malamai kamar Abu Amr al-Basri, kamar Hamza, Karanta da ainihin daure su ce fa alqi. Wa fi qira'atin bi kasriha ma'a ikhtilas. A cikin wata qira'a an karanta da yi mata kasara tare da ikhtilas, ma'ana ba tare da ishba'i ba. Imam Qalun annafi da kuma Hisham ibn Amir su suke karantawa fa alqihi ilayhim, duk da cewa shi Hisham yana da saɓani, ko dai ya daure ko kuma ainihin yayi kasara amma babu ishba'i. To sauran malamai fa alqihi ilayhim su ne wannan ainihin mafi yawa. To shine mai tafsiri ne sai fi qira'atin bi kasriha ma ikhtilas, wato ayi kasara amma ba tare da an jata ba. Wa fi ukhra ma as-sila, a wata qira'a kuma fa alqihi ilayhim, wato za a karanta fa alqihi ilayhim. To yake cewa sai ka jefa wannan wasiƙa zuwa gare su, ai Bilqisa wa qaumiha, ita Bilqisa da mutananta. Thumma tawalla, sannan kuma sai ka juya, shine insarif anhum, ka juya daga barin su, wa qif qariban minhum, ka tsaya kusa da su, fanzur ma za yarji'un, ka saurara ka ga da me za su dawo, shine yarudduna, me za su yi martani da shi, min aljawabi, na daga amsa. Fa akhadahu, sai ya karɓi wannan sako, wa ataha, ya je mata, wa haulaha junduha, daura da ita akwai rundunarta, wa alqahu fi hijriha, sai ya jefa shi akan cinyoyinta. Falamma ra'athu, yayin da ta gan shi, irta'adat, sai ta tsorata, wa khada'at, kuma ta rusuna, khawfan, saboda jin tsoro. Thumma waqafat ala ma fihi, sannan kuma sai ta fahimci abin da yake cikin sa. Ita ma wannan gaba Isra'iliyat sun yi yawa, wani hali ya same ta, wasu su ce ta shiga cikin wannan ɗaki daga cikin ɗakunan gadonta domin tana bautar rana. To akwai taga da in rana ta fito sai ta biyo ta wannan tagai sai ta yi mata sujuda. Akwai kuma taga da in rana za ta faɗi sai ta bullo ta nan ma ta yi mata sujuda. To a wata riwaya ta huɗu huɗu sai je toshe wannan taga, bata ga fitowar rana ba. Ta yi ta jira, ta ga ya kamata a ce rana ta fito. To tana zabura, shi kenan sai jefa mata wannan takarda. Wasu su ce a'a, tana cikin ɗakin ta ne, tana kwance ta yi rigingine, saboda haka sai ya jefo wannan takarda ta faɗa kan kirjinta. Wani kuma kamar yadda mai tafsiri ya ambata a nan, tana zaune a cikin mutanenta sai aka jefa mata. To shi Qur'ani kullum buƙata yake ambatawa, ba wasu hawashi ba. A ina take, a ina take, wani duk bai da shi dai sako ya isa, shi ke da magana ta kare. Sun makalat, sannan sai ta ce, ta faɗa.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Mai tafsiri yake ta thumma qalat, sannan sai ta faɗa li ashrafi qaumiha, ga mafiya ɗaukakan mutanenta, ta ce ya ayyuhal mala'u. Yadda dai aka rubuta mala'u a cikin tafsiri ba haka yake ba, shi yasa Arama Malam Musa ke ta kallon shi, amma dai a cikin matani haka yake. Yadda yake a cikin matanin haka yake, amma dai yadda aka rubuta shi da lam alif to ba haka yake ba, domin za mu ga ita wannan suran tana da mala'u guda uku. Kafin nan a cikin suratul mu'minun qad aflaha akwai mala'u na farko, dama dai guda huɗu ne wanda suke masu wau. Na qad aflaha na farkon banda na biyun, faqala mala'u mai faqala shine mai wau, amma mai waqala mai lam alif ne irin wannan na cikin abin nan. To saboda haka dai bai kamata tun da aka kawo na daidai din a cikin abu ya kamata a cikin wannan da ba a rubuta shi da wau. In kun duba cikin matanin za ku ga da wau aka rubuta shi. To haka dai Allah dai shi ya fi mana. Yace bi taqiqil hamzataini, ya ayyuhal mala'u inniya. Mun gane ko? Ko kuma inni. A ce u, a ce i, shine bi taqiqil hamzataini. Wa quri'a bi tashili thaniya, an karanta da yi wa alhamza ta biyu tashili. Ya tashili yake? Sai ce bi qalbiha wawan maksura. Wannan bi qalbiha tafsiri dan shi a Domin shi tashili a wajen malaman qira'at, in ka ce a tashil, to an-naqlu da al-hadfu da al-ibdal mahad suna ɗaukar suna at-tashil, ba wai sai at-tashil baina baina ba. Ayi cewa sahal al-hamza kuma yani huwa hadafaha, ko kuma sahalaha yani naqalaha. Wanda dai so kanta ilmin qira'at sun san wannan din. To shi yasa a nan da ya ce wa qur'a bi tashil thaniya, an karanta da yiwa al-hamza ta biyu tashili, kamar mai tambaya ce wani irin tashili, sai ce bi qalbiha wawan maksura, a ce ya ayyuhal mala'u winniya winniya ulqiya ilayya kitabun karim. Al-imam Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da haka suka karanta, sai tashili tare da ƙari. Kuma akwai fuska ta biyu, ya ayyuhal mala'u inniya, ai tashili ba a ce yi ba, ba ya ƙasar khalisa ba, ba a ce yin ne ba, inniya. Haka kenan in kana karatu da riwayar Warsh ko kuma kira Annafi'u ko Ibn Kathir ko Abu Amr, kana da fuska biyu, ko dai winniya ko inniya. To shine abin da mai tafsiri yake cewa. Tace inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni an jefo min wani littafi mai daraja. Yace mu'azzamun maktumun, abin girmamawa kuma an yi masa stamp. An Ibn Abbas annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam annahu qala, ya zo a hadisi cewa karamatul kitabi khatmatun, wato darajar littafi a wata rawa shine khatmuhu, darajar littafi shine yi masa hatimi. Malaman sira suna cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da farko idan ya sa aka rubuta wasiƙa, yakan aika wa wanda ke kira zuwa ga addinin musulunci. To sai wasu daga cikin sahabbai, musamman wanda suke yawace yawace, suka ce ya ma'aikin Allah, duk wanda suke irin sarakunan Faris da Rom ba sa ɗaukar wasiƙa da muhimmanci sai sun ga an yi mata stamp. To daga nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai yayi zobe wanda aka yi masa ainihin tambarin Muhammadu Rasulullah, Muhammad a sama, Rasul tsakiya, sunan Allah a ƙasa. To idan zai aka yi wasiƙa, sai a dangwala wannan a jikin tawada, sai a ɗora a kai, ya zama a matsayin stamp daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ana ganin an san wa ya aiko shi. Ƙila a wata faɗa aka ce li ƙaramin mazmunihi, abin da yasa ta ce ulqiya ilayya kitabun karim, saboda darajar abin da shi wannan wasiƙa ta kunsa, shi yasa ta ce ainihin karim. Don kun ga gajejjerun kalmomi aka ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kaga wannan ba ƙaramin magana ba ce. To shi yasa ta ce kitabun karim. Aw mursilihi, ko kuma a'a, abin da yasa ta ce karim saboda girman wanda shi ya aiko din. Dan duk wanda ya ce da kai aika ma wasiƙa ya ce maza maza ka zo, kuma ka zo mun kana talaka, to ya nuna cewa ya fi ƙarfinka. Kuma a ce wanda aka aika ma wannan mai faɗa a jini. To shi yasa ta ce karim. Aw li gharabati sha'anihi, ko kuma saboda baƙuntan sha'anin wannan littafi. In mun ɗauki maganar masu cewa tana wuri ga matsara, ga dukkan security, ga kariya, amma a ce gashi har an je an jefa wannan littafin, to lallai wannan littafi ba ƙaramin littafi ba ne. Innahu min Sulaiman, take cewa lalle shi wannan littafin daga Sulaiman ne ke. Wa innahu, kuma shi mazmunuhu, abin da littafin ya kunsa, Bismillahir rahmanir rahim, wato ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ta'alu alayya, cewa kada ku nuna ɗaukaka da girman kai gare ni. Wa tuni muslimin, ku zo mun kuna masu miƙa wuya. Wannan musulmi an yi saɓani, shin ku zo mun kuna musulmai kun shiga addinin musulunci, ko ku zo mun kuna ababen jawuwa? In mun ce almuslimin, musulunci kenan min islam. In mun ce kuma miƙa wuya mun kadun, sai zama daga al-istislam. Idan aka ce istaslama, ya miƙa wuya, ya sallama, ya rusuna, ma'ana sai yadda aka yi da ku, ku zo min da wannan tunanin sai yadda muka yi da ku, ko kuma a'a, ku zo min kuna musulmai. To abin da da dama dai suka tafi a kai shine munqadun. Me yasa munqadun? Ai ba ta san yadda ake shiga musulunci ba, ila sai ta zo akwai mata yadda ake shiga. To kenan sai zan ma'ana mafi rinjaye, ku Zo mun kuna masu miƙa wuya, masu sallama. Mai tafsiri ya ce an mufassira wala nahiya, ai la tatakabbaru. Wato sai ya zama in muka ce fassara ce kenan yanda lamarin da sha'anin yake, sai zama akwai zamirin sha'anin wanda yake musutir. Yadda lamarin da sha'anin yake shine la ta'alu, shine la tatakabbaru, kada ku yi girman kai, kama ya fa'alu jababiratul muluk, kaman yanda tsageran wato masu mulki suke yi, to kada keke mun wannan. To da ta karanta ta fahimta, sai ya zama ga abin da ta ce.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطئة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Qalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan ministoci da advisors da SASA da PAPA. Malam ya ce bitaƙiƙin hamza ta ne, shi ma dai wannan mala'u irin wancan ne. Ya ayyuhal mala'u aftuni, wa quri'a bi tashil thaniya, an karanta da yi wa alhamza ta biyu tashili bi qalbiha wawan, a ce ya ayyuhal mala'u waftuni, shi ne kira'an Ahlus sama, Nafi, Ibn Kathir, Abu Amr da kuma Abu Ja'far. To haka sai karantawa ya ayyuhal mala'u waftuni, ay ashiru alayya, ku ba ni shawara, fi amri, a cikin lamarina, ma kuntu qati'atan amran, ban kasance mai yanke wani al'amari ba, shine qaditihi, ban kasance wato mai yanke wani al'amari in hukunta ba, hatta tashhadun, har sai kun halarto, shine tahdurun, sai kun halarto ayi komai a gaban ku. Wannan yana nuna cikakken hankalinta. To amma su da yake su sosai ne, dama duk wanda suka kasance ƙarƙashin irin jagoranci na mata, a ce a wilaya uzma, a ce mace ce take, to za ka cewa hatta mazajen ba su da cikakken tunani. Wilaya uzma wadda yake ta shugabancin ƙasa ko a ce wata jiha, to tsari na addinin musulunci kada mace ta yi. Ma'ana duk hukuncin da zai bayu ga cewa a je a kashe wani in ta kama a kashe shi, ko a yanke hannunsa, ko a jefe shi, to ɗa namiji shi addinin musulunci ya ba dama. Amma shugabanci na wata makaranta, shugabanci na wani abu, wannan duk babu laifi, mace za ta iya ta yi. Amma shugabanci wanda yake wilaya uzma shine addinin musulunci bai yadda ba, sai dai ainihin ɗa namiji. Ƙalu, sai suka ce nahnu ulu quwwatin, ai mu kin san mu ma'abuta ƙarfi ne, ba ma taɓuwa, wa ulu ba'sin shadid, kuma ma'abuta tsananin yaƙi ne, ai ashabu shiddatin fil harbi, ma'abuta tsanani ne a cikin sha'anin yaƙi. Amma kuma kash, sai suka ce wal amru ilayki, amma kuma lamarin da yana hannunki. Kaga an yi sama kuma an faɗo ƙasa. Fanzuri ma za ta amurin, ki je ki yi tunani da me za ki yi umarni nutiki, saboda haka ainihin za mu miki biyayya. A nan sun zo sun kambama kansu, sun girma kansu, kuma sun nuna ba su da kataɓus da ƙarshe. Sun zama wato ainihin kamar leda a sama, sai inda iska ta yi da ita. To ita da yake Allah subhanahu wata'ala ya sa tana da kaifin hankali, ƙarar sai take cewa innal muluka, su masu mulki irin waɗannan masu irin aiko wannan takardar, idza dakhalu qaryatan, idan suka shiga wata alƙarya, afsaduha, bata ta suke yi, litakhrib, ta hanyar su rugurguza ta, su rushe ta, waja'alu izzata ahliha adilla, su saka duk wani mai girma da mutuncin mutanen wannan alƙarya ya zamo ƙasƙantacce. Wa kadhalika yaf'alun, kuma haka suke aikatawa. Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya tafi akan cewa wannan wa kadhalika yaf'alun, Allah subhanahu wata'ala shine ya cike wannan magana.
Irin su al-Imam al-Baghawi da Ibn Kathir sun yi jazmi cewa wannan ƙarshen magana wa kadhalika cika sawa ce Allah subhanahu wataala yayi. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri kaɗan kenan sun faɗi wata hali ta yiwu cewa ita ce ta faɗi wannan domin ta ƙarfa maganarta. Wasu kuma suna ganin cewa cikon magana ne Allah subhanahu wataala yayi, amma abin da masu tafsiri da dama suka faɗa, Allah shi ne ya cike wannan magana. Abin nan da ta faɗa cewa in dai mai mulki ya shigo gari da ƙarfin tuwo, to zai yi raga-raga da wannan gari. Kun ga kenan yanzu ita basirarta ta fi tasu. Tana so ta nuna musu kai mahaukata ku tsaya, ba magana ba ce ba ta ƙarfin tuwo, ta yadda za mu zauna lafiya ce. Kada a zo a ce mu da yaƙi, a lalata garinmu, a karkashe 'ya'yanmu, a ƙwace dukiyarmu, duk wani abin da muke ji da shi a lalata shi. Saboda haka magana ta wannan ce, ai ta san wannan wasiƙa ba ƙaramin wasiƙa ba ce. To sai ta zo da wata kyakkyawar shawara ga abin da ta faɗa.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Take cewa zan gwada in gane shin mai mulki ne adali ko ku a'a wani mutum ne wanda yake ɗan duniya, duniya ce a gabansa. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ni zan aika masu da wata kyauta, fanadhiratun, kuma ni mai saurare ce in jira in gani, bima yarji'ul mursalun, da me 'yan saƙon za su dawo. Mai tafsiri ya ce min qabulil hadiyya aw raddiha, na karɓan wannan kyauta ko kuma dawo da ita. In kana malikan, wannan i ne ba abin nan ba ne. In kana malikan qabilaha, idan mai mulki ne ga magarin masu mulki zai karɓi wannan kyauta. Aw nabiyyan, in ko annabi ne, lam yaqbalha, ba zai karɓa ba. Fa arsalat khadaman, sai ta aika masu hidima, zukuran wa inathan, maza da mata, alfan su 1000 bisawiya kansu ɗaya, ma'ana maza 500, mata 500. Wa khamsu mi'ati labina min adh-dhahab, da kuma tubalin zinari 500. Wa tajan mukallalan bil jawahir, da kuma kambi wanda an daje shi ainihin da lu'lu'u da gwal. Wa miskan wa ambaran wa gaira zalik, da ainihin turaren almiski da ambar da wani wannan. Ma'a rasulin bi kitabin, tare da wani ɗan aike da kuma wasiƙa. Fa asra al-hudhud ila Sulaiman. Sulaiman ya dama Annabi Sulaiman ai kun ga ya ce wato ya saurara ya ga me za a abin da za su yi. To duk gaban hudhud aka bi wannan shawara, ga abin da za a aiko, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To shikenan shi dai yanzu ya bari ana shirye-shirye. Shi ne zai fa asra al-hudhud ila Sulaiman. Hudhud sai ya gaggawa zuwa ga Annabi Sulaiman, yukhbiruhu al-khabara, yana mai bashi labari. Fa amara Annabi Sulaiman sai ya umarni an tudraba labinatu adh-dhahabi wal fidda, ya ce maza maza aljanu su shiga a je a fito da gwalagwalai da lu'lu'ai a yi tubulla da su. Wa an tubsata, kuma a shimfiɗe kafin na alfarma, min mawdi'ihi, daga inda Sulaiman yake, ila tis'ati farasakh maidana, ya zuwa farsakhi 9, ma'ana kamar ka ce mil wajen 30 ba kaɗan, domin duk farsakhi ɗaya mil uku, uku so tara 27. Saboda haka kenan a yi shimfiɗar kafet ta alfarma har tafiyan mil 27. Wane mutum? Wa an yabnu hawlahu ha'itan mushrifan, kuma a gefen wannan kafet, gefe da gefe, duk a yi gini wanda yake ya ɗaukaku min adh-dhahabi wal fidda, na zinari da azurfa. Wa an yu'ta bi asr dawabin albar, kuma a zo da mafi kyawun dabbobin tudu wal bahri da na ruwa, ma al khadam, kuma tare da masu hidima, an yaminil maidan wa shimalihi, dama da hagun wannan fage. Wane mutum? Kissa tana da dama. A gaskiya akwai Isra'iliyat masu yawa wanda babu so mu ambata su saboda yanayin lokaci dai za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن